Kwanan nan kuna ganin wani tsinannen mawaƙi a Najeriya, wai shi Davido, Allah ya watsa shi. Wasu ku sun ga bidiyo inda ya sa aka shimfiɗa tabarmi, suka sanya fararen kaya da lasfika a sama kamar masallaci, aka yi sallah kamar sallah, aka yi sujjada, aka sa goshi a ƙasa, aka tashi kuma sai aka miƙe da rawa, ana karairaya akan tarbamin da aka shimfiɗa da suna an yi sallah. Allah saka musulman Najeriya, su masu jin kaɗe-kaɗen ma sun juya masa baya, saboda ga daraja ta sa ko ƙasa. Dama sarki musulmi ya yi kira akan kowa, duk wani mai sauraron kiɗa, duk da babun kirki bane dama aiko to, amma masu sauraron kiɗa su ma sun yi tawaye, su ma sun yi zanga-zanga. An yi ma Davido zanga-zanga, an ce sama da mutum miliyan 3 waɗanda suke kallonsa, suke bibiyan shafukan shi, sun sauka. Kun ga Allah ne tona asirinsa, ashe yana cin yana haƙonmu da kaɗan kaɗan kaɗan. A ce a Najeriya ko musulmai an waye gari har ƙasashen Larabawa yana da magoya baya wanda suke bibiyan waƙoƙinsa, suna jin daɗin waƙoƙinsa. Kaga yanzu sun dawo daga rakiyar shi, ya zo abin ya dame shi, ya cire asalin bidiyon da ya ɗin ma daga cikin asusunta na ajiya, amma duk da haka ba dawo an saurare shi ba. Saboda haka yan uwa masu girma, mu ne muke wasa da addinin,